Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa babbar magana. Maganar Rukayya Mai Dawayya ta jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta, inda aka fito aka yi ca a kanta akan abin da ta faɗa akan jaruma Ummi Nuhu. Sai dai kuma ita bata kama suna ba, kawai dai ta yi kwatance ne da jarumar, inda mutane da yawa suka yi ta tunanin cewa da jarumar take, domin mutane da yawa a halin yanzu sun san abin da yake faruwa da jarumar. Sai dai maganar Rukayya Mai Dawayya a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa gaskiya ne, domin wannan maganar da ta faɗa gaskiya ne. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara, ku ji abubuwan da ta faɗa dangane da abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton da cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana. A karon farko jaruma Rukayya Mai Dawayya ta fito ta yi wata magana mai harshen damu. Sai dai kuma mutane da yawa sun fassara maganar tata da cewa jaruma Ummi Nuhu take, domin kuwa a yanzu haka wannan maganar duk wanda ya fuskanci inda ta dosa zai bayyana cewa da jaruma Ummi Nuhu take. Jarumar da a kwanan nan jaruma Hadiza Gabon ta fito ta tattauna da ita akan halin da take ciki, inda ta bayyana cewa tana cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa sun tausaya mata akan labarin nata da suka ji. Sai dai kuma ita Rukayya Mai Dawayya maganar da ta fito ta yi a kafofin sada zumunta ta jawo cece-kuce, inda a yanzu haka ga wannan bidiyo nata ka saurara ka ji abin da ta bayyana. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba, kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sani ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci, saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Biyu a platform gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ka ji irin martanin da jaruma Rukayya Mai Dawayya ta yi, inda yanzu haka ba ta kama suna ba, amma dai wannan martanin duk wanda ya saurara ya ji ya san cewa da jaruma Ummi Nuhu take, domin a yanzu haka maganganunta ake yi a kafofin sada zumunta, kuma duk maganar da ta faɗa yawanci a kanta abin ya faru, domin a halin yanzu ita ma jarumar, idan ba za ku manta ba, ta yi tashe a duniya, haka zalika ta yi suna a duniya, wanda a lokacin a masana'antar Kannywood ana yayinta sosai matuƙa. Sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa ita ma Rukayya Mai Dawayya a yanzu haka idan za ku duba ku ga cewa ita ma a masana'antar Kannywood ta yi matuƙar tashe, haka zalika an yi matuƙar saninta a duniya, domin mutane da yawa sun bayyana cewa Duk tare suka yi tashi, sai dai kuma ita jaruma Ummi Nuhu ta riga Rukayya Mai Dawayya tashi, domin kuwa sai da ta yi ta gama tukunna ita ma Rukayya Mai Dawayya ta yi tashenta a masana'antar. Mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu muddin za ka ɗaukaka ka ringa wulaƙanta mutane, to babu inda za ka je. Duk da ma a yanzu haka ko ka wulaƙanta mutane ko baka wulaƙanta ba, ɗaukaka lokaci ce. Amma kuma mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa duk da lokaci ce, ka yi amfani da lokacinka, domin idan har ya wuce ba zai taɓa dawowa ba. Wasu da yawa a yanzu haka sun yi maganganu dangane da wannan bidiyo da jaruma Rukayya Mai Dawayya ta wallafa a shafinta na TikTok da kuma Instagram. A yanzu haka mai sauraro, kana ganin cewa waɗannan maganganun da jaruma Rukayya Mai Dawayya ta bayyana, kana ganin cewa waɗannan maganganun gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba? Domin mutane da yawa sun bayyana cewa dukkan maganganunta gaskiya ne, dai jarumai za su ɗauki shawarar da ta bayar, to babu abin da zai sa su gama da duniya lafiya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.